Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 47. Ɗaki guda ya sa aka gyara mini tsaf har da katifa da sabon mashimfiɗi da labule masu kyau. Ɗakin yana ta ƙamshin turaren wuta irin na tsinke. Mama uwar gidan shi da kanta ta shigo ta kawo min abinci a jere a tire na silba. Muka sake gaisa bayan wanda muka yi, dan da kafin na shiga masauki na sai da na shiga duka ɗakunan su muka gaisa. Ta dinga tambaya ta mutanen gidanmu da yaran, na ce mata kowa lafiya lau. Sai da na yi wanka tukunna na ɗan warware, na ji ƙwarin jikina, na zauna a natse na ci abinci na ƙoshi, na fita da tiran, ina sake musu godiya. Na koma ɗaki na zauna tare da fito da wayata daga cikin jakata, don tun a cikin mota ban sake duba ta ba. A mace take, ban san dalilin da ya kashe ta ba. Minti 5 da kunna wayar kiran antiya ga ne shigo, cike da faɗuwar gaba na ɗaga, na sa a kunne, cikin wani irin yanayi ne sallama. Bata amsa min ba, na ji tana cewa ya aka kika kashe wayarki Amina, tun wajen la'asar nake ta kiranki ana ce min a kashe. A hankali na ce bacci na yi ni ina yi, kuma tunda na sa ta a caji ban sake waiwayenta ba. Sai yanzu, ina fatan dai kuna lafiya. Ina Fadila? A taƙaice ta furta lafiya lau. Mijinki ne ya kira ne yake tambaya ta wai kin zo gidana? Na ce masa a'a, wani abin ne ya faru a tsakaninku? Cike da takaici na ce babu abin da ya faru antiya gana. Dan girman Allah idan ya sake kiran ki kada ki ɗaga wayarsa. Akan wani dalili zai kira ni in ki ɗagawa Amina? Ki gaya min menene yake faruwa? Da yanayin da ya kira ni ɗazu ya tabbatar min da cewa akwai abin da kike ɓoyewa ke da shi. Saki na yi. Na tsinci kaina da gaya mata haka. Cikin ruɗu da tashi hankali ta furta saki akan wani dalili? Kina ina yanzu? Dan ya tabbatar min da cewa tun safe kika fito daga gidanki. Direban ki Ayuba ne ya kira shi a waya yake gaya masa. Shine ni kuma ya kira ni yake tambaya ta. Cikin dauriya na ce anti ya gani abin da nake so da ke a wannan gabar da muke ciki da wannan mutumin. Dan girman Allah ki cire kanki. Idan zai kira ki so dubu ya tambaye ki abin da ya shafe ni, ki ce masa baki da ƙarfi akan lamarin. Ya nemi manya na. Dan rainin wayo ne zai sa ya riƙa neman ki. Ai ya san waɗanda suka bashi aure na. Tunda ina da uba kuma yana raye, ke menene naki a ciki? Ta yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ta ce eh ƙwarai. Eh lallai babu ruwa na a ciki Amina. Shishigi ne ma kawai yasa nake kutsa kaina a cikin sha'aninki. Ba ni da hannu tabbas, ni ba kowa ba ce. Jin yadda ta juya magana yasa a sanye na ce antiya ga nake yi haƙuri don Allah. Kada ki juya min manufata, ni ba haka nake nufi ba. To na ji, ko zan iya sanin abin da ya faru? Sannan kuma ki gaya min yanzu kina ina, domin hankali na ya kwanta. Amina sha'aninki yana nema ya fi ƙarfina. Dan girman Allah ki fahimci kin girma. Kina dai kallon abin da ya samu Hadiza ko? Mu ne manya a gidanmu. Ba mu da namiji babba. Dole mu za mu tallafi ƙannenmu da suke tasowa. Dan Allah ki yi haƙuri ki jure, kamar yadda kowace mace take haƙuri a ɗakin mijinta. Ki zauna, wannan ya zama mutuwa ce kawai za ta raba tsakaninku. Ki yi mana wannan alfarma. Ta ƙare magana cikin rawan murya. Ina kuka na ce anti ya gani ya zan yi ne da rayuwata. Gaba ɗaya duniyar nan ta yi min zafi. A yanzu ba na jin daɗinta. Duk yadda zan yi na yi ƙoƙarin ganin na zauna a ɗakina amma abin ya gagara. Allah ya haɗa ni da wani irin boƙararren miji. Tana kuka irin mai tafa da tsananin damuwa da takaici ta ci gaba da cewa abubuwan da suka faru a tsakanina da shi suna da yawa anti ya gana. Na gaji da ɓoye miki, na kuma gaji da zama da mutumin nan. So nake kawai ya sauwaƙe min na huta idan ba so yake zuciyata ta buga ba. A sanye ta ce dalili da mai bakin cikinsa zai kashe ki Amina. Ai taura biyu ba ta taunuwa a lokaci ɗaya. Babu yadda za a yi a ce a shari'ar ma'aurata an saurari ɓangare ɗaya. Ni ba zan yarda da maganar ki ba, har sai ya zo tukunna an zauna an zube magana, sai a fahimci wanne ne mafi rinjayen laifi. Cikin kuka na ce anti ya gani ke fa mace ce, ya kamata a ce kin duba halin da nake ciki. Ki fahimce ni, wallahi ina da matsala, ba wai da gangan nake so auren na ya mutu ba. Ina da hujja mai ƙarfi. Hujja ki ai bata wuce kina gudun haihuwar yara masu cutar sikila ba. Dalili kuwa shine rashin haɗuwar jini. Wannan ce kaɗai hujjarki, wadda na sani Amina. Sai kuma kishin da yake damunki, tunda na ji labarin an ce ya sake yin wani auren. In bayan haka ban san abin da kika taka ba. Sannan kuma ai kai tsaye ban ce miki baki da gaskiya ba. Cewa na yi a bari a ji ta bakinsa tukunna kafin a yanke hukunci. Wannan shine adalci. Ai duk yadda zan so shi bayan ki ne. Matsalar namiji kuwa muddin kika ce ba za ki iya ɗaukar ta ba, to Amina kina tare da damuwa.
Domin ko kusan gaba ɗayansu haka suke. Wallahi antiya ga na banda baban su Fadila a ciki. Ai yadda kika kasa fahimtar damuwa ta tuntuni, na tabbatar da cewa baki kai ajin da nake ba dangane da karatun namiji. Maza uku fa na aura, kuma kowa da halinsa. Wallahi ban taɓa shan wahala a hannun yaya Aminu da Alhaji Muntari irin wanda nake sha a hannun mutumin nan ba. Ku ne kawai kuke yi min kallon hutu da jin daɗi, amma ni kaɗai na san irin takaicin da nake kunsa. Murmushi ta ya sai da na ji sautinsa. Ta furta, haƙuri kawai dai nake yi. Shi yasa kike ganin kamar bani da wata matsala da mijina. Amma kai tsaye ba zan musanta miki ba, domin kuwa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Abin da nake so da ke a nan shine, ki gaya min kina ina yanzu, hankalina zai fi kwanciya. Kai tsaye na ce, ina gidan baban Saude yanzu haka. Cike da zulumi ta furta, gidan baban Saude fa kika ce Amina? Kina da hankali kuwa Amina? Shin ko kin manta halin baban Saude na ɗaukar jidali akan abu kalilan? Abu ɗan ƙarami sai ya mai da shi babba. Me yasa biki shawara da ni ba tukunna kafin ki yanke wannan hukuncin? Sannan kanki ne Alhaji Tajuddin yayi nisa da wani mahaluki zai kai ga taɓa mutuncinsa. Ko da babu dukiya ko akwai dattijantaka da girma da mutunci da zai wuce kina yawon kai shi ƙara. Kuma duk ki tsallake ƴan uwan babanmu saboda raini ki taho wurin baban Saude. Saboda dama kin tabbatar da cewa shi ɗin ba mutum ne mai nisan tunani da tsinkaye akan lamari ba. Yanzu me kike tunanin zai faru idan har ya kashe miki aure? Wallahi azum babu ni babu ke Amina. Ta ƙarashe magana cikin tsantsan tashin hankali da damuwa. Sosai kaina ya ɗaure da jin maganarta. Wai yau antiya gane ce take kiran baban Saude da mutum mara tsinkaye saboda wani na daban. Ta manta cewa baban Saude ciki ɗaya suka zauna da mamanmu. Uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba. Kuma wallahi duk tsayuwar da yake yi akan gaskiyarsa yake. Mutane ne suke ganin sa masifaffe mafaɗaci wanda ba shi da mutunci. Kuma wallahi fahimtarsa ne kawai ba a yi ba. Shi baban Saude irin mutanen nan ne masu tsage gaskiya duk ɗacinta. Babu ruwansa a ko'ina yakan faɗi ra'ayinsa ko ta mutu ko ta yi rai. Tuntuni na fahimci antiya ga na bata cikin jerin mutanensa, domin ko da na gaya mata zan sanar da shi halin da nake ciki da farko da kusa da ni ta dinga yi. Tana ganin idan har ya ji abin da yake faruwa zai iya dagula lamarin ya sake rincaɓewa, daga haka kuma auren ya mutu. Abin da take ji wa tsoro kenan. Wanda ni kuma a wannan gabar da nake ciki ban ƙi auren ya mace ba kowa ma ya huta. Domin kuwa ban ga alfanu da ci gaba a tattare da zama da mutumin nan ba. Ba na shakka ko fargaba haɗuwarsa da Alhaji Tajo. Ai mutunci da sanin ciwon kai ya fi komai a rayuwar wanda ya san kansa. Baban Saude ba makwaɗaici ba ne, balantana yana ganin gaskiya ya take da ganga. Ai da take cewa na gaya babanmu ko ‘'yan uwansa babu abin da za su iya, balle kuma Baba Sule da gaba ɗaya bai yi ba, makwaɗaici ne na gaske. Babu wata hoɓɓasa da zai iya yi domin ƙwatar mana ‘yanci na. Babanmu zan iya shaidarsa ba shi da kwaɗayi, yana da gudun duniya da kuma dogaro da kansa. Idan an bashi zai karɓa da godiyar Allah, amma ba zai roƙa ba, duk shaharar arzikin mutum. Ya iya riƙe talaucinsa, kuma da zai ɗauki mataki tuntuna ai da ya ɗauka. Babu wani abu da za su iya yi min, sai dai su danne ni kamar yadda antiya ganin take da nata. Ni gaba ɗaya ma na rasa gane inda ta dosa wallahi. Da ban san halinta ba da sai na ce ita ma kuɗinsa take kwaɗayi. To na san halinta da kawar da kai da kawaici akan abin mutum. San ba ta da wannan zalamar. Abin mamaki wai yau antiya ga nace take cewa idan na rabu da wani miji ita da ni har abada. Sai kawai na ji wasu zafafan hawaye sun ƙwace min, suka fara kasa tsera a kumatuna. A hankali na ajiye wayar na sulale na kwanta akan ledar da ke tsakar ɗakin, yana wani irin kuka mai ciwo. Lallai mutumin nan ya yi wa rayuwata illa ta kowane ɓangare. Ƙoƙari yake da gaske sai ya shiga tsakanina da ‘yar uwata jini ɗaya. Bayan fin ƙarfin da ya min wurin raba ni da yaro na, duko da tsananin shaƙo da ke tsakaninmu. Kamar ya sa almakashi ya datse. Yanzu ganin UC yana min tsananin wahala, balle in ji muryarsa. Wannan wace irin masifa ce? Wajajen 12 na rana na tashi na je na ɗauro alaula, na yi nafila raka'a biyu. Cikin sujjadar ƙarshe na fashe da kuka tare da kaiwa Allah kukana akan ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwata. Muddin rabuwata da Alhaji Tajin akwai alkhairi, to Ubangiji ya gaggauta kawo ƙarshen lamarin. Idan kuma zamana da shi bai ƙare ba, ina roƙonsa ya daidaita mu cikin ruwan sanyi ba tare da an kai ruwa rana ba, rayuka sun ɓaci ta dalilin haka. Na kwanta bacci da jin sassauci a zuciyata, domin kuwa ina kammala addu'a na ji nutsuwa ta shige ni tare da tawakkali da karɓar duk irin abin da Allah ya zarta a kaina. Da safe bayan na yi wanka, sai ya ta kawo mini kayan karin kumallo ɗakin da nake, ta zauna muka ɗan taɓa hira kafin ta fita daga ɗakin don ta bani damar karya a nutse. Gama karin kumallo na ke da wuya baban su Fadila ya zo, wato mijin Antiya Gana. Lokacin baban Saude ya fita zuwa babban gida wajen Dada domin su gaisa.
A sauro na same shi a tsaye da shirin fita wajen sana'arsa. Muka gaisa kafin ya fara min magana da ta kawo shi. Domin jiya duk waya da muke da antiya gana a gabansa ne, kuma shi ma jiyan da magariba ya ga girmawa ta a tashar su. Sai yake hasashen anya ni ɗin ce, domin bai gama tabbatarwa ba. Sai da ya dawo gidan tukuna ya tabbatar da cewa ni ɗin ce ya gani bayan saukata a garin. Nasiha da ban haƙuri tare da kawo misalai irin na matan magabata ya dinga yi min. Har yana cewa ko don yadda ‘yar uwata take shiga damuwa matsananciya akan matsalata, yana da kyau na jure na haƙuri na samar mata da nutsuwa. Domin kuwa jiya raba dare ta akan dadduma a gaban Allah tana addu'a da hawaye akan lamarin. Wannan dalilin ya sanya shi shi ma ya kasa rintsa har garin Allah ya waye, kuma ya ƙudure a ransa cewa zai zo ya same ni akan abin da yake faruwa. Hakika sun ba da tausayi sosai daga ita har shi, kuma sun isa su ce min na yi abu ko na bari ba tare da na yi jayayya da su ba. Amma a wannan karan ina ganin ba zan iya bin umarninsu ba, domin kuwa duk abin nan da yake yi, shi wanda ake domin sa bai yi wata magana ba. Bai zo ba tun bayan kiran da yawa antiya ga na jiya, ban sake ji daga gare shi ba. Hakan na gaya masa na ce bari tukunna ya magantu, a yanzu dama a hannunsa take. Idan yana da ra'ayin ci gaba da zama da ni zai zo ya nemi sulhu. Idan kuma ba shi da ra'ayi, to zai aiko min da shaidar da za ta nuna min lalle ya gama zama da ni. Ina ganin kamar hakan shi ya fi dacewa. Sai ya nuna ai ba haka ya dace ai ba. Dan da ai antiya gana ta gaya masa har yanzu na ƙi na faɗi abin da ya min, kuma ba shi ne ya ce da ni na tafi gida ba. Yaji ne na bar ɗakina. Don haka tunda ba shi ne ya ce na tafi ba, ai babu lalle a ce sai ya nemi inda nake domin jin dalili. Na jima ina nazarin magana kafin daga bisani na yanke shawarar gaya masa abin da yake faruwa, tunda ai shi ɗin ba bare ba ne. Sannan kuma magana ce da za a zauna a zube ta. Shi ma makusanci na ne tunda yana auren shaƙiƙiyata. Duba daƙalar da take faruwa na zayyane masa da irin neman abin da na aikata da tuban da na yi, sannan kuma na tabbatar masa da cewa na gane kuskure na kuma na nemi afuwa da gafara Allah da kuma neman sulhu da shi domin mu yafi juna. Amma hakan bai masa ba, har sai da ya ɗauki hukuncin ƙaurace mana na tsawon watanni tare da shigowa garin ba tare da ya nemi inda nake ba. Sosai al'amarin ya dake shi, ya jima yana nazari kafin daga bisani ya dube ni da alamun tausayi da sassauci. Ya ce ni ai duk bata gaya min haka ba Amina. Ta dai ce mini kawai tana zargin ke ce ba kya son auren, kike so ki kashe shi, amma bata gaya min dalili ba. A hankali na furta ai bata sani ba, dan ban gaya mata ba. Saboda na san halinta da sanya abu a ranta, kuma bai zama lalle ta fahimce ni ba. In ban da kai da baban Saude babu wanda na gayawa, sai ko sahura ƙawar nan tawa. Ya ce lamarin naku ne da rikitarwa Amina. Kina da kuskure, shi ma yana da nashi kuskuren. Ai dama ba za a ɗauki laifi a ɗora mutum ɗaya ba. Kuma gaskiya abin da ya fi tsaya min a rai dangane da lamarin nan, yawan zargin da kike cewa mutumin nan yana yi miki. Babban abu ne a ganina. Wannan ba soyayya ba ce. Domin kuwa zargi yana daga cikin manyan dalilan da suke saurin lalata alaƙa ta auratayya. Ba zai yiwu a ce dan ya aure ki a matsayin bazawara kuma 'yar kasuwa ya dinga zargin ki ba. Sab ba shi da hujja ko a wurin Allah. Domin kuwa bai taɓa kama ki da wani mummunan abu ba. Sai magana tsayon watannin da ya ɗauka ba tare da ya neme ki ba. Wannan normal ne Amina. Akwai matan matafiya da suke shekara 2, 3 ba tare da mazajensu ba, kuma aurensu bai lalace ba. Sai dai kin san shi addini kogi ne, domin ni kaina na ji wasu malaman suna cewa idan namiji ya kaurace wa mace na tsawon wata 3, 4, 5 har zuwa shekara, to aure ya haramta a tare da su. Amma ba sai dai in suna kwana tare a gida ɗaya ya aikata haka. Idan sun yi nesa da juna, kamar dai matafiyi, wannan ba laifi ba ne. Haka daga shekara 1 zuwa 2 aure yana nan. To a nan za mu iya cewa aurenku yana nan tunda baya garin. Da a ce kuna gida ɗaya ne kuna kwana a ɗaki ɗaya ya ƙaurace miki, tabbas akwai alamun a tambayi malamai domin su san menene gaskiyar lamarin. Wannan shine iyakacin fahimtata. Ya nisa kafin ya ci gaba da cewa sannan ke ma zan gaya miki gaskiya. Abin da kika yi bai kyautu ba, domin kuwa kin shiga hurumin Ubangiji. Dalili kuwa ai shine mai rayawa da kashewa. Kuma bai zama lallai dan kin haifi ɗaya da larura ki ce duka yaran ma haka zaki haife su ba. A lokacin da kika lura da samuwar cikin, sai ki bar shi kawai, ki roƙi Allah ya baki masu albarka kuma masu lafiya. Abu na biyu kuma kin ga mutumin nan ba shi da yara. Shi zai so ko masu laruran ne, wannan kaɗai ya isa ya sa shi ya ƙullace ki, kuma ya ga duhunki. Domin kuwa ai zai ga kamar kina masa baƙin ciki ne saboda wata hujja take wadda ba ta da tushe. Sannan da yawan mutane ba za su fahimce ki ba, domin kuwa za a ga aiki ko don kina da yaran ne, shi yasa kike zubar masa da nasa cikin. Laifi ne babba ko a wurin Allah Amina. Amma kuma na ji daɗi da kika gane gaskiya kuma kika nemi gafara a wurin Allah. Lallai Ubangiji mai afuwa ne, kuma mai yafiya ne.
Sannan kuma shi ma yallaɓai ɗin yana da kyau ya yafe miki, ya ɗauki ƙaddara, don ta riga fata. Bai kamata ya ɗauki wannan matakin ba, domin a gani na da tun farko kun kashe matsala a cikin gida, hakan zai fi alheri ba tare da kowa ya sani ba. Domin ko irin wannan lamarin baya buƙata a ce an zauna an yi ta nanata shi, saboda kowa da irin fahimtarsa. Wasu suna gyara ne, wasu kuma na ɓatawa. Dan a ƙarshen maganarsa na fahimci gugar zana yake min akan baban Saude. Wataƙila kafin zuwan sanan ɗin Antiya Gana ta gaya masa halinsa, shi yasa yake yin shagube, shi ma yana nuna rashin dacewar kawo magana wajen baban Saude. Ni ko gaba ɗaya duk sun kasa gane dalilina. Ban kawo ƙarar Alhaji Tajo wajen baban Saude da zumma ya wulaƙanta shi ba. Ni kaina na san wargi ma wuri yake samu. Idan baban Saude yana yi wa wasu ya zauna lafiya, yana ganin kwarjini game da haiba irin ta Tajuddin ya wuce ya masa tijara mai muni. Ina dai da tabbacin cewa za su musayar yawu irin na fahimta domin a samu matsaya akan abin da yake faruwa. Wajajen 12 na rana Sahura ta kira ni a waya. A nutse na ɗauka muka gaisa, amma babu cikakkiyar walwala a tare da ita. Ta fara da cewa, yanzu sis, ashe sai da kika sanya kafa kika shure shawara ta ko? Jiya na dawo daga aiki na tarar da Yusra a gida. Da yamma babu ta bawa ta shigo tana gaya min wai kin yi tafiya zuwa Maiduguri. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ban ji daɗin abin da kika yi ba. Domin ko yanzu da muka gama waya da Antiya Gana tana tambaya ta wai ko na san wani abu da yake faruwa game da ke. Ta nisa kafin ta ci gaba da cewa, na ce mata kin gaya min, amma kin ce sirri ne. Ta ce to na bashi, ba sai na gaya mata ba, tunda amana na karɓa a wurinki. Sai kawai ta kashe wayar a sanyaye. Ni kuma gaskiya na ji rashin daɗin haka. Me yasa kika ɓoye mata abin da yake faruwa da rayuwarki, Amina? Bai kamata a ce har sai ta fito duniya tana neman dalili ba. Na yi murmushi mara armashi, na ce, Sahura, hakan da na shine kwanciyar hankalina da kuma samun nutsuwata. Dan Allah kada ki ga laifina, kada ki kullace ni. Addu'a kawai nake so ki taya ni da ita. Sannan magana Antiya Gana kuma, ni na fi kowa sanin halinta. Kwata-kwata ba ta karɓar uzurina. In dai akan mutumin nan ne ba ta taɓa fahimta ta, kamar yadda ke ma ba kya gane nufina. Wannan dalili yasa ban gaya mata ba, domin laifinsa za ta take da ƙafarta, ta rufe gaba ɗaya ta ɗauka ta ɗora a kaina. To shi yasa ko da na yanke shawara ban nufe ta ba, kai tsaye na yi tafiya ta gidan baban Saude. A jiya zuciya ta sauke a hankali, ta ce, to ke yanzu me kika yanke a zuciyarki? Rabuwa kike ganin ita ce mafita a gare ki ko kuwa? Tunda kina ganin kin fi ƙarfin ki ɗauki shawara ta. To ni menene sai kin gaya mini baƙar magana a fakaice? Kowa rai yi wa daɗi ai barin me shi ne. Ni dai tun tasowar mu ban taɓa sanin ki da wannan mugun taurin kan ba. Sai da Allah ya rufa miki asiri kika ji kina kama 'yan canji tukunna kika ji karanki ya kai tsaiko wanda zaki iya cin mutuncin kowa. Tuntuni na sha gaya miki aure ibada ne. Shi yasa iyayenmu koyaushe suke jaddada mana mu kyautata haƙuri, domin ko shine kaso mafi rinjaye a zamantakewa irin ta aure. Na gani da idona, na ji labari a bakin da ba zai ƙirƙiri ƙarya ba. Uga yana son ki, irin son da yake da wahala samu. Yana ta taki, yana miki duk abin da kike so. Kin zubar masa da ciki, saboda tsabar son zuciya kin tafi yawon kai shi ƙara gari ya gari har Maiduguri. Kamar wannan mutumin, Amina. Anya kina da hankali kuwa? Ba ta ƙarasa ba na katse ta da saurin gaske, domin kuwa zuciyata ba za ta iya jura hatsaniyar da take min ba. Sahura ba ta taɓa bani haushi irin yau ba. A fasace na furta, na kai shi ƙarar, Sahura. Shi ɗin wane ne? Annabi ne ko kuma waliyin Allah da har ake gudun ɓata masa rai? Ina ruwana da dukiyarsa? Mutum ne fa kamar ni, mai tarin zunubai, mai kashi da fitsari. Me yasa zan tsaya ina tsoro da shakka a kansa tunda yana tsuguno a matsayi kamar yadda nake yi? Ai da yana da bambanci da sauran halitta ne, da sai na saurara masa. Na gane da ke da Antiya Gana so kuke na zauna bakin ciki ya kashe ni. To akan wani dalili? Shi kaɗai ne namiji a duniya da zan jira ya taɓata min rai? Bai fi ƙarfin na kai shi ƙara ba wallahi. Tunda ni dai abin hannunsa bai buɗe min ido ba. Yarana suna buƙata ta, don haka ban ga dalilin da zai sa na zauna wata halitta tana ƙuntata min ba. Na ƙare maganar ina nishi saboda tsananin ɓacin ran ganin yadda mutumin nan yake ta nema ya shiga tsakanina da makusantana. Ita ma da tsananin ɓacin rai ta furta, ni ina nema a wurinsa, kuma ina ci da sha a ƙarƙashinsa. Na gode miki da baƙaƙen maganganu da kuma gori. Ki ci gaba da yin fito na fito da umarnin Allah. Da ƙafa ki zaki taka siraɗi. Tunda mutumin nan kin zalunce shi, kin kuma saba ubangijin da ya halicce ki. Jin muryar tana rawa ya sa na sassauto. A hankali na ce, Sahura, don girman Allah kada ki juya min baya. Ki tuna irin gwagwarmayar da muka yi a baya. Kada ki yarda mutumin nan ya raba zumuncin da ke tsakaninmu. Don Allah ki fahimce ni. Wallahi yana zalunta ta. Na yi laifi, na ba da haƙuri, na tuba ga Allah. To a yafe min mana. Menene za a dinga min gashin kuma a taƙaice idan dama mutum bai taki wani abun ba?
Ta yi shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, to shikenan naji. Yanzu me kika yanke akan abin da kika yi? Ban yanke komai ba Sahura, sai abin da Allah ya zaɓa min. Idan har rabuwa ita ce alheri, ina farin ciki da haka. Idan kuma akwai sauran zama a tsakaninmu, to gaskiya ba zan koma ba, lallai sai ya fahimci cewa abin fa da yake aikatawa kuskure ne. Sai ya ɗauki matakin gyara tare da alkawari da kuma sharaɗin hakan ba za ta sake faruwa ba. Ta yi murmushi irin na takaici kafin ta ce, Amina, wani lokacin ina mamakin tsaurin idonki wallahi. To wai baban Saudan kika wakilta da ya kira yallaɓai ɗin ya tutsiye shi akan kuskuren da mafi rinjaye ke ce me shi? Idan fa an bi ta ɓarawo, abu ta mabi sawu. Na gaya miki tun ranar da na zo gidanki, wallahi ke ce mai laifi. Me yasa zaki zubar masa da ciki saboda wani banzan dalili da ba shi da tushe? San zuciya ne fa wannan tsaguransa kika nuna masa a zahiri. Saboda ke kina da yaran, shi kuwa fa. Ki bari ki haihu mana ki ga abin da kika haifa da lafiya ko babu. Kawai sai ki yanke wa Allah hukunci? Ba zan gaji da gaya miki ba, baki da gaskiya. Cike da tsantsar takaicin kasa fahimta ta da ta yi har yanzu, na ce ban kyauta ba ɗin Sahura, duk abin da za ku yi ku yi. Haba, na gaji da magana ɗaya. Wai ana aure dole ne? Ko kuma tilas aka ce sai na zauna da mutumin nan da za ku bi ku tsangwame ni? Uwata ce ke da zaki kira ni a waya kina gaya min magana da ranki yake so? Ko kuma ke ce kika zauna da mutumin nan ne? Kwata-kwata kun kasa fahimta ta? Na yi kuskure, na nemi afuwar Allah, amma gaba ɗaya kuna juya min magana ta saboda kawai wani dalili naku. Ina ƙara jaddada muku shi ai ba sahabi bane, kuma ba annabi bane da ba za a ɓata masa rai ba. Ko annabawan Allah suna kuskure, balle wani bawa, kuma Allah ya yafe musu. Saboda haka a yanzu daga ke har antiya gana ba na buƙatar ku fahimce ni. Duk abin da za ku yi akan lamarin nan kun jima ba ku yi ba. Ina gama magana ta na kashe wayar raina a masifar ɓace. Tun da muke da Sahura ba mu taɓa musayar yawu mai zafi irin wannan ba. Haba, na gaji da jan magana ɗaya. Muddin ba za su gane hujjata ba, to sai dai mu tafi a haka. Ba zan sake dawo ta kira ni a waya ta ɓata min rai ba. Eh to a nan ke ma kin yi abin da ya kamata gaskiya. Ai masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Kuma in dai ba za ka ba mutum shawara ka taya shi da addu'a ba, ƙalubalen bai kamata a tsananta ba, musamman wanda yake cikin damuwa. Mutum na cikin matsala ka zo kana ƙalubalanta shi. Maimakon ka ba shi shawara ka taya shi da addu'a. Ai ba a haka. To, Allah dai ya yayyafa abin ruwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har.